Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shekara 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan 7, 2021. Alhamdulillah, yau mun yi babban bako, zan ce duk da babban bako a masallaci, amma makwabci ne kuma a masallaci din, Imam Shu'aibu Idris, wanda sananne ne a wannan anguwa, shine limami na Juma'a na nan makwabcinmu nan Dogire, Gire Street kenan. Sannan kuma shine ciyaman na limaman Yola North Local Government. Sannan kuma shine ciyaman na Majalisul Ulama na Yola North Local Government. So duk Yola North ɗin yana hannun shi. Sannan kamar ni ya kasance shine imam na na farko na Juma'a, tun ina assistant imam har na dawo deputy imam, muna tare da shi. Alhamdulillah, kuma har a yau ina wannan masallaci kuma muna tare da shi, muna mu'amala 100 bisa 100. Har yau ba abin da ya dakata nake ganin, don ba abin da za a masallaci din face ina ciki wanda za su ba da shawara, musamman shawara za a bayar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara haɗin zumunci, ya ɗaukaka malam, ya ƙara mishi lafiya. Insha Allah zan tsaya a nan in ba shi abin magana domin kar in cika ku da surutu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وسيد الشاكرين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu daman wannan zama, kuma wannan shine zamana na farko a wannan majalisi na wannan masallaci mai albarka, wannan santa mai albarka. Na tsaya domin gabatar da wani abu a taƙaice game da shi malam ya gayyace ni game da goron sallah a wannan masallaci domin a gabatar da wasu makala waɗanda za su amfani jama'a. Alhamdulillahi, abinda za mu gabatar dai shine a bayan Idi. A bayan Idi, menene ya kamata mu yi a bayan Idi? Bayan Idi shine abin da ya kamata mu yi shine godiya, ashukur. Mu gode wa Allah, domin Allah Maɗaukakin Sarki shine ya cancanci a gode masa, domin shine ya shirye mu muka samu muka yi wannan ibada na daga farkon Zulhajji har zuwa 10 ga Zulhajji, 11 ga Zulhajji, 12 ga Zulhajji, har zuwa 13 ko kuma 14 ga Zulhajji. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya shirya da mu, ya ba mu daman wannan, dole mu gode masa. Dalilinsa ne muka yi wannan aiki, kuma shi ne zai karɓa mana, shi ne zai karɓi aikin, shi ne kuma zai yafe abun da muka rage na cikin ayyukan da muka yi. Ma'ana abubuwan da muka yi kuskure na aikin, Allah Maɗaukakin Sarki shi ne zai kankare mana, ya yafe mana, ya karɓa mana. Saboda haka sai mu maimaita godiya a gare shi dalilin wannan dama da ya ba mu muka yi ayyuka na ibada a cikin wa'annan kwanaki har zuwa karewarsu. Domin kullum mutum idan ya yi ibada, a ƙarshen ibadan abun da ya kamata ya shi ne gode wa Allah da ya ba shi daman yin wannan aiki, kuma ya shiryar da shi hanya har ya gane wannan aiki mai kyau ne ya yi shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana game da mahajjata, yake cewa: "Wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin." Allah ta'ala ce ku gode wa Allah kamar yadda ya shirye ku, ko da kun kasance kafin hakan ɗin ku ba shiryayyu ba ne. To dama kun kasance kafin haka ku ba shiryayyu ba ne, Allah sai ya shirye ku da aikata aiki na alkhairi. To idan ku gama wannan aikin, to ba abun alfahari ba ne kuma, sai ku bi wannan aiki da godiya. Kamar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa bayan ya gama gina ɗakin Ka'aba. Da ya gama gina ɗakin Ka'aba, mai ya faɗa? Ya ce: "Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyaqimu sala faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun." Allah ta'ala ya ce lokacin da Annabi Ibrahim Allah ya umurce shi ya gina ɗakin Ka'aba, wanda tarihin yana da tsawo, ba za mu iya ɗauko shi ba. Da ya gina ɗakin Ka'aba, abin da ya faɗa wa Allah ya ce: "Ya Ubangiji, ni gashi na ajiye zuriyata a wani rami ko wani wadi wanda baya karɓan tsiro." Ma'ana wadi ne wanda bai karɓan tsiro, baya riƙe sanyi, bare a yi shuka har ya kama. Amma na ajiye su ne a kusa da ɗakinka mai alfarma. Ya Allah, na yi haka ne domin su tsaye da sallah. Kuma ya Allah, ina roƙonka ka sanya zukatan mutane su riƙa gaggawan burin zuwa gurin, su riƙa begen zuwa gurin ko da yaushe. Kuma ka azurta su daga 'ya'yan itatuwa domin su gode. Kaga yayi wannan, sai ya kawo godiya a kai, ya kawo addu'a, sannan kuma ya kawo godiya akan Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye shi da aikata ayyuka na alkhairi. Sa'an nan bayan hadaya da lahiya, sai Allah ta'ala ya ce: "Wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, fadhkuru smallahi alaiha sawaf, fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar, kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun." Allah ta'ala ya ga waɗanda suka yi aikin hajji da kuma waɗanda suka yi aikin lahiya. Allah ta'ala ya ce, mun sanya muku waɗannan abun yanka naku daga cikin ayyuka na ibada na addini, sannan kuma akwai alkhairai masu yawa a cikin waɗannan ibada naku. Don haka ku ambaci Allah a kan abin yankan kafin ku yanka, lokacin suna gurfane a kan guyawunsu. Idan suka gama, kuka yanka, suka gama abun nan, suka gama, kuka yanka su, suka lafa daga rayuwarsu, ma'ana suka mutu daga yanka, to ku ci daga ciki, ku ciyar da kuma wanda bai roƙa ba da ma wanda ya roƙa duka ku ciyar da shi. Ma'ana ku ciyar da wanda bai nemi a bashi ba. Akwai ƙani'a wanda yake da ƙana'a, ya gode wa Allah ɗan abun da ya samu, baya magana, bai roƙo, shi ma ku bashi. Akwai wanda kuma ya fito ya yi bara, ya roƙa, Allah ta'ala ce shi ma ku bashi. Ya ce kamar haka ne Allah ta'ala muka hore muku, mun yi muku haka ne domin ku gode. Kaga an kawo mana maganar shukur a ƙarshen ibada. Hakanan bayan ayoyin azumi, Allah ta'ala da ya ambaci ayoyin azumi sai ya ce: "Wal tukmilul iddata wal tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Da ya ambaci ayoyin azumi sai ya ce domin ku cika adadi kuma ku girmama Allah, saboda Allah ya shirya da ku kun samu kun azumci Ramadan.
Sannan kuma ku gode wa Allah, ku girmama Allah kuma ku gode masa bayan kun aikata wannan ibada na azumi. Saboda haka wayannan ibadu da muka ambata, musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci tsarki, wankan janaba zuwa alwala da taimama, daga ƙarshe sai ya ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin walakin yuridu liyudahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun. Allah ta'ala yayi haka ne ba yana nufi ya kuntata muku ba. Allah baya so ya kuntata muku, sai dai yana so ne ya tsarkake ku, ku yi wanka, ku yi alwala kafin ku je ku ibada. Idan kun rasa ruwa, ku yi taimama, zai ɗauki gurbin wannan wanka da alwala ɗin, sannan ku je ku yi ibada. Sai Allah ta'ala ya ce bai yi nufi ya kuntata muku ba, ya yi nufi ne ya tsarkake ku domin kuma ya cika muku ni'ima a kanku, kuma domin ku gode. Kaga anan ma sai ya kawo ƙarshen ibadan, aka kawo ashukur, godiya. Wayannan ibadu da muka karanta suna buƙatan alizimci godiya, kamar yadda Sheikhul Islam bin Taimiyya yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya kasance duk gurbin sallah idan ya yi, abun da yake faɗa shine yake cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sai Ibn Taymiyya yake cewa, yace nayi dubi a cikin addu'o'i duka, ban ga addu'an da ya fi kama ba irin wannan addu'a. Babu addu'a ta fi falala irin wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ta a ƙarshen sallah idan yayi: Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ka taimake ni akan yawan ambatonka, ka taimake ni in zama ina ambatonka, ka taimake ni in riƙa gode maka, ka taimake ni in riƙa yi maka ibada kyakkyawa, ya zama ibadan babu muni. Wace ibada ne bata da muni? Shine ibadan ta dace da faɗin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kullum ibada ya zo ne da godiya. Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul Zumar, balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Allah ta'ala ce ka bautata wa Allah, ka zamo daga cikin masu gode wa Allah. Kaga anan ya gwama ibada da godiya. In kai ibadan kuma ka gode, ba wai ka zo ka bawa Allah ya dame ka zo ka bani, ka mika masa ka juya ka tafi ba. A'a, Allah ya sa ka ka ji daɗi daga Allah, kana daga cikin waɗanda Allah ya sa kai masa ibada. Wasu suna nan ba su samu wannan daman ba. To idan ka ga ibadan ba za ka yi alfahari ne ma na yi ba, a'a, sai ka gode wa Allah bayan ka yi. Domin a farkon ayan Allah ta'ala ke cewa walaƙad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa latakunanna min al-khasirin. Allah ta'ala ya ce lalle an yi maka wahayi, an yi wa kuma waɗanda suka gabace ka daga cikin annabawa su ma an musu wahayi. Wahayin shine lalle idan kai tarayya da Allah, kai shirka, aikinka ya ɓaci, kuma za ka zama daga cikin mutane wanda suke taɓaɓɓu. Sai Allah ta'ala ya ce bal Allah fa'abu, ka bautata wa Allah shi kaɗai, wa kun mina shakirin, ka zamo daga cikin masu godiya. A dalilin haka ne ya zama dole mutum ya zama yana gode wa Allah, yana yabon Allah akan ni'imomi na addini. Ni'iman addini kuma shine Allah ya yi maka katari, ka samu tauhidi, kana da ikhlasi, ma'ana kana yin abu don Allah.
Ni'imomi na takawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ka daga cikin masu takawa, masu tsoron Allah. Ni'imomi, ni'ima na haƙiƙa kam ita ce ni'imar addini. Ba wata ni'ima da ka samu wacce ta wuce ni'ima ta addini. Allahumma kuɗi ka samu, shugabanci ka samu, ko me ka samu a duniya, babu ni'ima da ka samu wacce ta wuce ni'ima ta addini. Saboda haka duk lokacin da ka aikata aikin addini, abun da yake kanka shine ka gode wa wanda ya maka katari har ka zamo mai wannan daga cikin waɗanda suke cikin wannan addini, har ka aikata waɗannan ibada. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya so ka. Domin Allah ya tsarkake ka, ya zaɓe ka daga cikin waɗanda za su yi wannan aiki. Saboda haka ya kai wanda ya samu ya yi azumin Arfa. Azumin Arfa yana kankare zunubai na shekaru 2. Saboda haka ka gode wa Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka katari har kai wannan aiki. Ya wanda ya samu ya yi ayyuka na ibada daban-daban, irin azumi, sadaka, kyautatawa da dai sauransu a cikin wa'annan kwanaki 10 da suka gabata, wa'anda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa su ne kwanaki da suka fi kowane yini na duniya. Wayannan kwanaki da muke da su a shekara, kwanaki 360 ko da 50 da wani abu, wayannan kwanaki 10 duk babu yini mai falala da suka fi su. To duk mutumin da ya samu ya yi ibada, karatun Alkur'ani ya yi da dai sauran duk ibadan da ka yi, to ka gode wa Allah Madaukakin Sarki da ya baka daman wannan aiki. Wanda ya samu dama ya ziyarci ɗakin Allah, ya yi hajji, shi ma ya gode wa Allah. Domin miliyoyin mutane suna buƙatan tafiya, ba su samu dama ba. To wanda ya samu ya je, ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shela da ƙari ga duk mutumin da ya gode masa. Wa idh ta'zana rabbakum ko rabbukum ko la in shakartum la azidannakum. Ubangijinku ya yi shela yana cewa lalle idan kun gode zan ƙara muku. Sabili da haka abun da yake kanmu shine mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki domin mu samu ƙari. Idan mutum ya lura da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi riwayan Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ibada a cikin dare, yana sallan nafilfili a cikin dare har kafafunsa su kumbura, har digadigansa su tsatsage saboda ibada. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta tambaye shi, ta ce, ya Rasulullahi, abun mamaki, ya aka yi kai mutumin da Allah ya gafarta maka abin da kai da abin da za ka yi gaba duk Allah ya yafe, kuma kake wahal da kanka kamar haka? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, ya Aisha, afala akunu abdan shakuran, ba zan zamo bawa mai godiya ba? Ashe ibadan da yake yi din godiya ne ga Allah, saboda Allah ya gafarta masa abin da ya gabata da kuma abin da zai zo gaba. Saboda haka ya za mu yi mu zamo bayi masu godiya? Abin da ya kamata ko kuma abin da zuciya take buri kullum shine mutum ya zamo daga cikin bayin Allah masu godiya. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sayyidu shakirin, shine shugaban masu godewa Allah. Tunda mutum ne wanda Allah ya ce masa, sahabbansa ma an ce masu i'malu ma shi'tum qad ghafara Allahu lakum. Sahabbansa ma Allah ya ce musu ku je ku yi abin da kuka ga dama, Allah ya yafe muku. Sannan shi kuma an ce abin da ya yi da abin da zai yi duk Allah ya yafe. Amma yana ibada domin me? Domin gode wa Allah.
To ya za mu yi mu mu zamo bayi masu godiya? Menene ma'anan ashukur? Don akwai ashukur, akwai alhamdu, akwai athana, duka ana ce musu godiya. Amma Larabci ya bambanta su a nan, ya ce wannan ya ce ashukuru, wannan ya ce alhamdu, wannan ya ce athana'u. To abinda muke magana a kai yanzu shine ashukur. Menene ma'anansa ashukuru a lugha? Ma'ana ashukuru, Laraba suka fassara shi shine a lugha kaman dabba ce ka ba ta abinci ta ci ta ƙoshi ta yi maiko, za a ce mata wannan shakarat hadhihi dabba, wannan dabba ta gode. Za mu ce ta gode kenan a Hausanmu. Ma'anan godiyan shine yanzu idan kana ba wa dabba abinci, ka zo ka fara kiwonsa, zai fara, in ka ɗauko shi da yunwa zai fara ci ne, zai fara ci ne kamar ba gobe. Amma idan ya ƙoshi fa, ya yi mai, in ka ba shi kaɗan zai ishe shi. Wannan shine shukur a lugar Larabci. Amma menene ma'anan bawa ya gode wa Ubangiji? Ma'anan bawa ya gode wa Ubangiji yana da ma'anoni masu yawa. Wasu mutane sun san shi da cewa mutum ya yi itirafi, ma'ana ya sanar da ni'iman Allah, ya ce lalle Allah ya ni'imta ni, kuma akan fiska na ƙasƙantar da kai, ba na alfahari ko ɗaga kai ba. Ya yarda shi ina yana cikin ni'ima, amma faɗi irin na godiya, ba faɗi irin na alfahari ba. Wannan shi ma godiya ne. Wasu malamai sun fassara ma'anar shukur cewa ka yaba wa mutumin da ya kyautata maka, ka ambaci kyawawan ayyukansa. Mutum ya kyautata maka, sai ka gaya wa jama'a, ka yaba masa. Wannan shi ma daga cikin shukur. Wasu ko sun ce abin da ake cewa shukur shine dagewa wajen yi wa Allah ɗa'a bayan ya baka lafiya, ya baka kuzari, ya wadata ka, sai ka yi me? Sai ka dage da yi wa Allah ibada. Wannan shine ake ce masa shukur. Wasu malamai ko suka ce abun da ake a shukuru kam, wanda yake gode wa amfani, idan ya amfana sai ya gode, idan ya shiga wahala ma shine ya gode, kuma shine ake ce masa ashakir. Ashakir, akwai ashakir, akwai ashakur. Ashakir shine wanda ke godewa ni'ima, in ya ji daɗi, ya samu amfani, ya gode, shine ake ce masa shakir. Idan ya ji wahala, bai ji daɗi ba, ya gode, shi kuma a ce masa ashakur. Shine malaman suka bambanta. Amma abin da ake nema dai shine shi ashakir shine in ka bashi ya gode. Ashakur shine wanda in ya shiga bala'i sai ya gode wa Allah. Duk wannan ana nema a gurinmu. To, ta yaya mutum zai gode wa Allah? Ta yaya ne mutum zai zama ashakir, mai godiya ga Allah akan ni'imomi da Allah ya masa? Godiya ga Allah a gurin bawa ya ɗauki abubuwa guda uku. Na farkonsa dai shine itiraful abdi bi ni'imatillahi alaihi. Mutum ya yi itirafi, ma'ana ya sanar, ya nuna wa mutane ni'imar Allah ɗin a kansa, Lalle Allah ya ni'imta shi, mutane kuma sun san Allah ya ni'imta shi, bai ɓoye ba. Na farko kenan. Na biyu shine mutum ya yaba wannan ni'ima ɗin da Allah ya masa, ba zai yi shiru yana shiga cikin masu kuka ana yi da shi ba. A'a, ya yaba wannan ni'ima da Allah ya masa. Abu na uku shine ya taimaki kansa da wannan ni'ima da Allah ya masa cikin aikata abin da Allah ya ta'ala yake so. Wannan idan mutum ya wa'annan abu guda uku, yana daga cikin waɗanda suka gode wa Allah, suka zama masu godiya ga Allah. Har yanzu abun da ake cewa shukur shine shi mai godiya ɗin nan ya zama mai ƙasƙantar da kansa wa Ubangiji, ya riƙa neman yardan Allah, ya kuma so Allah ɗin. Kada ya fuskanci Allah da wannan ni'iman da Allah ya masa, ya fuskanci Allah wajen saba masa. Idan Allah ya ni'imta ka, godiya daga cikin godiyanka shine ka fuskanci Allah wajen yi wa Allah ibada da wannan ni'ima da Allah ya maka. Kuma ni'imar nan da za mu karanta a gaba ba wai dukiya ne ko yalwan abinci shine ni'ima ba, ba shi kaɗai ba ne ni'ima. Ni'imomi da yawa Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka. Wani bawan Allah ya zo wajen Sayyidina Abubakar, yake kuka na sha'anin rayuwa. Sai yake ce masa, yanzu kana kuka, yanzu ga dinari 200,000, a cire idonka. Mun sayi idonka dinari 200,000. Sai ce bai sayar ba. Ya ce, to kafan ka fa? Sai ce a bai sayar ba. Hannunka fa? Ka sayar mun hannunka 200,000 dinari. Dinari 200,000 nan, ina ga dinari ɗaya yana kaiwa wajen 100,000 ko? 100,000 sau 200,000. Ya ce bai sayar ba. Sai yake ce masa, to ga dukiya a jikinka miliyoyi, sannan kuma ka zo kana kuka? Kaga sai ni'imar Allah ba wai dukiyan ba ne kawai ni'ima. Allah ya baka kafa, ya baka hannu, ya baka lafiya, kana walwala, ita ce ni'ima. Amma idan an ce ni'ima, sai mutum ya tuna, a'a, wane yana da ni'ima, yana da miliyoyin naira, yana cin abinci lokacin da yake so, yana sha lokacin da yake so, shine ni'ima. Shi ma ni'ima ne babba. Amma ni'imomi Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta ka, saboda haka dole ne ka gode masa akan wa'annan ni'imomi da ya maka. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki shine ya ni'imta ka akan fiskoki da yawa. Don haka shine za ka yi ƙasƙantar da kai, ka so shi, shine ka gode masa. Mutumin da bai gode wa Allah ba shine mutumin da ma bai ɗauki ni'iman cewa daga Allah ba ne, bai san ma waye ni'imta shi ba na farko, bal ya jahilci waye ne ya ni'imta shi. Domin da yawa daga cikin mutane ba su san ni'imomin Allah ba a kansu, kamar yadda muka ambata. In mutum yana da lafiya, yana walwala, yana da dukiya, shi ka ɗauka shine mai ni'ima. Kaga idan kai haka, baka san ma ni'imar Allah da akanka ba, baka san Allah ya maka ni'ima ba. Da yawan mutane ba su san Allah ya ni'imta su ba. Saboda haka mutumin da ya san ni'iman bai san waye ni'imta shi ba, ta yaya zai gode wa mai ni'ima? Mutumin da kuma ko kuma bai san ni'iman ba ma, sannan bai san mai ni'imtawa ba, ta yaya zai gode wa mai ni'ima? Ba zai gode ba. Haka nan akwai mutumin da ya san ni'iman, ya san kuma waye mai ni'imtawa, amma ya musanta ni'iman.
Ma'anar musanta ni'iman ɗin shine Allah ya baka lafiya, ya baka komai, amma bai baka dukiya ba. Sai ka zama kana ta kuka, duk inda ka shiga kana kuka. Sai ka musanta ni'imomin da Allah ya yi maka. Akwai ni'imomi da yawa da Allah ya yi maka a jikinka, sannan baka damu da su ba, ka je ka damu da wani abu daban, wanda tsakaninka da mai shi kawai a kwana tashi ne. Kai da baka da shi din, tsakaninka da wanda yake da shi a kwana tashi ne. Idan ya ci ya ƙoshi mai daɗi, kai kuma ka ci marar daɗin ko baka ƙoshi ba, idan a kwana gari ya waye, mene ne tsakaninku? Duk kuna nema ku sake ci ne ai ko? Kaga sai bambancin ga da mai shi din babu yawa. Amma idan ka duba ni'imar da Allah ya yi maka, ya baka lafiya, to zaka gode wa Allah akan ni'imominsa. Sa'an nan duk mutumin da ya san mai ni'imtawa, sannan ya tabbata kuma ni'imar nan daga gare shi ne, kuma ya yarda da wannan ni'ima, kuma sannan bai musanta ni'iman ba, sai dai bai kaskantar da kai ga mai ni'imtawan ba, shi ma wannan bai gode wa Allah ba, bai gode wa mai ni'ima din ba. Wanda ya gode wa ni'ima kam shine wanda ya yarda da ni'ima din da Allah ya masa, kuma ya so mai ni'ima din, shine Allah. Sannan yana kaskantar da kansa ga mai ni'imtawan. To wannan ana irga shi a cikin waɗanda suka gode wa Allah, shine ana ce masa ashakir. Don haka akwai bambanci, kamar da na gaya mana, muna magana ne akan shukur. Akwai bambancin shukur da hamd. An gane ko? Duka godiya ne, amma akwai bambanci tsakanin ashukuru da alhamdu. Mutane za su iya tambaya su ce, menene bambancin tsakanin alhamdu da ashukur? Abin da ake bambanci tsakaninsa shine shi ashukur ya rataye ne da zuciya da kuma harshe da kuma gabbai. Mutum idan ya zama ashakuru, zuciyarsa za ta gode wa Allah, sannan harshensa zai yi godiya wa Allah, sa'an nan gabansa su ma za su yi godiya wa Allah. Amma shi kuma hamdu ya rataye da abu biyu ne kawai, zuciya da kuma harshe. Mutum zai gode wa Allah daga zuciyansa, ya ce alhamdulillah, har zuciyansa lalle ya gode wa Allah ga wannan ni'ima da Allah ya masa. To amma an ce masa wannan shukuru ne, zai gode wa Allah a zuciyansa, zai gode da harshensa, sa'annan kuma zai gode da gabansa. Menene godiya da gabbai? Shine ya tsaya ya aiki, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake aiki, yake ibada har diga-digansa su kumbura saboda ibada, domin ya zamo daga cikin bayi masu godewa Allah. To idan Allah ya baka ni'ima, shine sai ka yi aiki da wannan ni'ima naka. Allahumma lafiya ne Allah ya baka, sai ka yi aiki da wannan lafiya wajen zuwa ibada, yin azumi da sauransu. Dukiya ce Allah ya baka, ka yi amfani da wannan dukiyan wajen ciyarwa da gina guraren ibada. Kar ka yi saɓanin haka, ka yi amfani da dukiyan wajen gina gurare waɗanda ba na ibada ba, ko kuma aikata ayyuka waɗanda ba za su jawo maka alkhairi na duniya ba da lahira. Wannan shine mutum ya gode. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka dukiya, sai ka je ka yi aiki na ashe da wannan dukiyan, baka gode wa Allah ba. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka dukiya, sai ka je ka yi aiki na ibada da wannan dukiya da Allah ya maka, to ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki. To sa'an nan shi alhamdu ɗin nan da muka ambata, shi kuma yana aiki akan ni'ima da ma abun da ba ni'ima ba.
Amma shi kuma ashukuru yana aiki ne akan ni'ima kaɗai. Don haka kowane yana da rinjaye a gefensa. Don haka alhamdu wa shukuru duka kusan abu ɗaya ne. Sai dai kamar da muka faɗa, idan mutum ya zama shakir kam, to zai amfani da ni'iman da Allah ya bashi ɗin, Allahumma lafiya ne ko dukiya ne ko ‘ya'ya ne, duka zai aiki da su wajen yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a. Saboda haka ya yi aiki da wannan gabbai nasa, ya zama ashakir. Domin akwai nau'uka daban-daban yadda mutum zai gode wa Allah. Shi ma Allah Maɗaukakin sarki da kansa yana gode wa bawa. Idan akwai abun da za ka yi, sai Allah ya gode maka. Shi ma yana nau'i daban-daban. Domin daga cikin sunayen Allah akwai ashakur. Shi da kansa ya ambaci kansa ashakur. Wa kana Allahu shakiran alima. Allah Maɗaukakin sarki mai godiya ne, kuma yana sane da duk mutumin da ya yi masa abu, Allah zai gode masa. Wata ayan Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wallahu shakurun halim. Lalle Allah Maɗaukakin sarki mai godewa ne kuma mai haƙuri. Saboda haka a cikin sunayen Allah shakur ɗin nan, Allah yana godewa bayinsa. Mai tambaya zai tambaya ce, ta yaya Allah yake godewa bawa kuma? Idan Allah ya tashi gode maka, sai ya maka katari da aikata ibada. Allah zai maka katari da aikata aiki na alkhairi. Idan ka aikata aikin alkhairi, sai Allah ya baka alkhairi, sai ya baka lada akan wannan aiki da kai. Domin Allah yana gode kaɗan. Ta yaya Allah yake gode kaɗan? In kai aiki kaɗan, sai Allah ya baka lada mai yawa, mai faɗi. Shine wal hasanatu bi ashri amsalha. Idan kai aiki kyakkyawa guda ɗaya, sai Allah ya baka kyawawa guda 10. Kaga Allah ya gode maka, sai ya saka maka, ya maka ƙari. Saboda me? Saboda kayi abin da aka ce kayi. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki yana yaba wa bayinsa wayanda suke godiya. Allah yana yabon bawansa a cikin mala'iku, ya yabe su a cikin mala'iku, ya sanya a riƙa ambatonsu a doron ƙasa, ambato mai kyau. Duk wannan yana daga cikin godiyan Allah wa bawansa. Idan Allah Maɗaukakin sarki bawansa ya bar wani abu dalilinsa, idan bawan Allah ya bar wani abu saboda Allah, sai Allah ya bashi fiye da abun da ya bari ɗin. Ku duba mana a Sayyidina Annabi Suleiman alaihi salam, lokacin da aka kawo masa dabbobinsa, dawaki suna tafiya a gabansa, yana kallon dukiya, yana kallon dukiya. Garin wannan kallon dukiya har lokacin sallah ya wuce shi, rana ta faɗi. Me ya ce? Sai ya ce, rudduha alayya, ku dawo da wayannan dabbobi din. Faɗafika mashan bisuki wal anaq, sai ya shiga sassare su. Me yasa? Ya yi fushi, dukiya ya shagaltar da shi barin ibadan Allah. Sai ya umarni a kawo dukiyan, ya halaka dukiyan, ya zama ya rabu da shi gaba ɗaya. Da ya yi haka don Allah, mai Allah ya masa? Dama dawaki suke hawa su je inda za su je. Sai Allah ya mai masa gurbin wannan dawaki din, dokuna, ya yi masa gurbin da iska, ya zama iska suke hawa, su hau sararin samaniya ta tashi da su gaba ɗaya, da shi da mutanensa da aljaninsa, su je inda za su je.
Kaman kai ne ka rasa keke, sai Allah ya baka jirgin sama. Haka Allah ya yi wa Annabi Suleiman alaihi salam. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da suka yi hijira suka bar gidajensu domin Allah, mai Allah ya yi musu? Sai Allah ya ba su mulkin duniya, ya ba su mulki, suka ci Farisa da Rum gaba ɗaya suka mallaka, saboda sun bar abin da suke so domin Allah. Sai Allah maɗaukin sarki ya mai musu gurbin wannan, sai Allah ya gode musu, sai ce to ga ƙari. Shuhada, wanda ya shahada a tafarkin Allah, da ya zaɓi Allah a kan ransa, mai Allah ya masa? Allah ta'ala, manzon sallallahu alaihi wasallama ya ce rayukan wa'annan shuhada'un nan suna kan tsuntsaye, tsuntsayen suna shawagi a cikin aljanna, suna koma kuma in sun gama shawagi su je su ratayu a cikin al'arshi. Haka rayukan shahidai suke har ran tashin alkiyama. Kaga nan duk abun da ka bari don Allah, Allah zai gode maka. Godiyan kuma shine sai Allah ya mai maka gurbin abun da abin da ya fi abun da ka bari din domin sa. Saboda haka lalle Allah Maɗaukakin sarki mai godewa bayinsa ne. Duk mutumin da ya godewa Allah subhanahu wataala zai saka masa. Kuma shi Allah yana sakawa ko kafiri ma, ba sai mumini ba, yana gode masa. Allah zai gode wa kafiri nasa yanzu yanzu, shi yanzu magani yanzu. Ko kafiri ne idan ya yi aiki, Allahumma ya yi aiki ne a nan duniya, ya kyautata wa wani, ko ya kyautata wa, ya jin kan maraya, ko ya taimaka wa wanda bai da ƙarfi, sai Allah maɗaukakin sarki sai ya saka masa. Ta ina Allah zai saka masa? Allah maɗaukakin sarki zai saka masa ta hanyar lafiya, ta hanyar dukiya, ta hanyar ‘ya'ya. Allah zai bashi ‘ya'ya, ko ya bashi dukiya, ko ya bashi lafiya. Shi kenan ya saka masa a nan duniya. To Allah maɗaukakin sarki zai gode masa shi ma. Don haka duk abun da ka yi don Allah, Allah ta'ala zai gode maka. Ya zo a cikin Sahih Bukhari daga hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wani mutum yana tafiya, sai kishin ruwa ta yi masa tsanani, ya sauka ya sha ruwan a cikin rijiya, ya shiga cikin rijiya ya shawo ruwa. Yana fitowa sai ga kare yana haki har yana cin ƙasa. Sai ce lalle wannan kare ya ji abun da na ji ɗazu, nema na ji kishin ruwa, shi ma kishin ruwa yake ji. Sai ya cire takalminsa huffi, ya shiga cikin rijiyan, ya ɗebo, ya riko da bakinsa, ya wahala ya fito, ya zo ya ba wannan kare ya sha. Allah ta'ala ya gode masa, dalilin wannan ya shigar da shi aljanna. Sai sahabbai suka tambaya suka ce, a hatta akan dabbobin ya muna da lada? Annabi ya ce duk wani hanta take neman a jikata akwai lada, ko ƙwaro ne ka zo ka zuba ruwa a kai ya sha, kana samun lada. Ya zo a cikin wata kissa, wani bawan Allah saboda kunci da yake ciki na wahala da talauci, kullum sai ya yi mafarki cewa ana ce masa ka yi wa babanka alheri, ka yi wa babanka sadaka. Shi kuma bai da komai, washiman ne, ya riga ma ya aikin babu ma sam, sai da ƙyar da ƙyar yake samu, ya samu ya ɗan ci abinci ma da ƙyar, ina ya samu abin da zai yi babansa sadaka. Kullum sai a zo masa a wannan, ka yi babanka sadaka. Sai wata rana yana cikin wankin, sai wannan ya zo masa kamar ilhama, yake ce masa ka yi babanka sadaka. Sai ce kai me zan bayar? Sai ya ɗebi ruwan da yake ciki, yana cikin kogi, sai ya ɗebi ruwan sai ya watsa, ya ce gashi na yi sadaka. Daga wannan kuma da abun da ya faru da shi, da aka kwana biyu shikenan sai ya samu sauƙi, sai ya warware, ya samu walwala, Allah ya buɗa masa dukiyansa, Ya shiga cikin walwala. A sai sadakan da yawa mahaifinsa baya raye, shi ma uban ya samu sauƙi. Me ya faru? Lokacin da ya watsa wannan ruwan, akwai wani ƙwaro, shi kuma baya da ikon fitowa daga inda yake ya zo kogin ya samu ruwa, kuma yana cikin jin kishi, yana wahala. Watsa wanda yana sai kan wannan ƙwaron, sai ya samu ya sha wannan ruwa shi ma, sai sadakan ta karɓu, sai Allah ya sauke wa ubansa a lahira, shi ma kuma sai ya samu sauƙi. Shi yasa ake so mu riƙa yi wa iyayenmu sadaka, muna yi musu addu'a. Allah Maɗaukakin Sarki zai sauwaƙe mana rayuwarmu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana yafewa mutum. Ya zo a cikin wata kissa, wani bawan Allah bai taɓa aikin alkhairi ba ko sau ɗaya. Sannan ya ga ƙaya a hanya wanda za ta cutar da waɗanda suke wucewa, sai ya kawar da wannan ƙayan ɗin kada mutum ya zo wucewa ya goge shi ko ya soke shi. Reshen bishiya ne ya kawar da shi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya gode masa, sai ya shigar da shi aljanna. Bai taɓa aikin alkhairi ba ko sau ɗaya. Kaga a nan Allah Maɗaukakin Sarki yana godiya, yana gode mana mu ma idan mun yi aiki na gari, kamar yadda ya wajaba mu kuma mu gode mana saboda ya shirya da mu akan aiki na gari. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki, wannan kwanaki da suka wuce, Allah ya maimaita mana su miraran, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairukum man tsala umruhu wa hasuna amalu. Wanda ya fi ku alkhairi shine mutumin da a rayuwarsa ta yi tsawo kuma ayyukansa suka yi kyau. Wa sharrukum man tsala umruhu wa sa'a amalu. Wanda ya fi ku muni kuma shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma ayyukansa suka yi muni. Don haka mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Allah ya iso da mu wa'annan lokuta, ya kuma ba mu daman yin wa'annan ibada. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Abubuwan da suka dame mu suke cikinmu ko kuma muke jin labarinsu daga wasu wurare, muna roƙon Allah ya yaye, Allah ya yaye su. A waɗanda suke abubuwan ke wurinsu, Allah ya cire musu. Mu wadda ba su iso mu ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya dakatar da su kada su iso mu. A kunci na rayuwa da ake ciki, wanda Allah ya sani, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana wannan kunci na rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye mu, ya shirya mana zuriyarmu gabaki ɗaya, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Aqulu ma tasma'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya saka cikin mizanin hasanat. Lallai da muka duba, mala ya mana magana kan abin da ya shafi godiya, kamar kuma inda Allah madaukakin sarki ke cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Nimar Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ce baka saka ce za ka irga su ba, sai dai kowa da niman da Allah madaukakin sarki ya bashi. Kai ma in ka zo na kai lissafi, nimomi suna nan dozin dozin wanda ba za ka irga su ba. Sannan kuma mala ya gama yana daga cikin amfanin godiya ga Allah, sai Allah maɗaukaki sarki ke cewa la in shakartum la azidannakum.
Wala in kafartum inna azabi lashadid. Kenan Allah madaukakin sarki ke cewa idan har za mu gode mishi, to zai ƙara mana. Kenan duk lokacin da zaka gode Allah madaukakin sarki akan ni'imomin da ya maka, to kasancewa akwai ƙari a kai. Sannan kuma ka san ni'imomi ko kuma wani ibada da ka tsaya kai, kasancewa ba dabaranka ba ne. Shi yasa malam da farko ya karanto mana ayoyi da yawa wanda a ƙarshe sai a ce mai la'allakum tashkurun ko yashkurun da makamanci wannan, cewa za ku gode wa Allah madaukakin sarki. A sai kenan idan mutum ya ga yana wani ibada ko yana aiki na ƙwarai, to ya gode wa Allah madaukakin sarki, ba dabaran shi ba ne. Kuma wayanda ba sa yin wannan irin aiki ɗin, to ka musu fatan Allah ma ya sa su ma su yi. Ba wai dariyansu za a yi ba ko kwa zo na ana maganansu. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aikata abin da malai mana nasiha da shi. Shi kuma muna mishi godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan duk lokacin da muka gayyace shi zai kawo mana ziyara a wannan senta mai albarka ɗin. Insha Allah zan tsaya nan ganin cewa lokaci yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.